Dole ne a sa. Domin a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. In an kiya a sarariya kwa dole a tilasta. Amma a so da ƙauna na gaskiya dauri ba a sarariya. Kwari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a so da ƙauna na gaskiya daure kar ku sarariya.
Shi so na gaskiya san ba a yin tsiya.
Rariya, Rariya,
Shi so na gaskiya Na gane ba datti ko ɗaya.
rariya. Kwari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a so da ƙauna na gaskiya daure kar ku sarariya. Shi so kala-kala ne, wani yakan sa ka turbuɗe.
Shi so iri-iri ne, wani a ƙasa za ya barbaɗe.
Rariya. Shi so na gaskiya zuciyar kake za ta tankaɗe.
Domin tafi da tsaki da tsakuwa zuciya ta zama rariya.
Kwari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a so da ƙauna na gaskiya daure kar ku sarariya.
Amma so ne ni da ki yada ni har mai zubar jini.
Rariya, rariya, Rariya.
To ba ni magani gaskiya.
Kwari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a so da ƙauna na gaskiya daure kar ku sarariya. Kwari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a so da ƙauna na gaskiya daure kar ku sarariya. Ni dai farin ciki na a duniya sai a bani kai. Zo ɗauki gatarin so baƙin ciki na ka sassake. Dan zuciya ta dawo sumul-sumul babu tattake. Sai dai farin ciki shi nake buƙata a zuciya kajiya. Kwari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a so da ƙauna na gaskiya.
Kuna ina ne?
Waye?
Zo zo yau zo zo. Ke ma zo. Abinda kuka yi kun kyauta. Ku je ku samu yarinya. Ku ci mata mutunci. In gaya muku kada ku kama hanya ku tafi wurin. Kuka kama hanya kuka je, me kuke nema in zama? Ƙaramin mutum kenan kuke so in zama. To wallahi ba na ki na fi ƙarfin in zama ƙaramin mutum. Saboda alƙawari na ɗauka.
Daman shi ne.
Sai ku je ku tafi yarinya kankanuwa ku je ku daga mata hankali. Kada in ƙara ji in ƙara gani daga cikin ku gaba ɗaya wanda ta sake takawa sai ta haɗu da ni. Da wani tunƙawa da muke yi. Gaba ɗaya ƙarƙashin a hannun yarinyar da ake.
Wallahi ba hannun Allah nake, kai da kake hannunta, a hannun Allah nake.
Dan Allah ina zuwa. In ina rigima na fi son rigima in shi ɗaya da ɗaya. Ke kike so ki tsige ki nuna min shi da ki nuna min shi kunya ko? Za ki daina zuwa gurin ta ko za ki koma?
Ba zan bari ba.
Ba za ki bari ba?
Ka bi mijinka, ni kuma na bi mijina.
Ke kin ga tunda abin da ke zama haka. Kin ji ko? Tunda fitsara ke yawa tafi na sake ki saki wani.
Na gode wa Allah kuma zan Bari in gaya maka magana, Allah ya isa tsakanina da kai. Da nake da masoyi na ina soyayya na ba kawai dan ko na matsayi wannan so. Me zan yi da kai? Sai ka fara baki yayi sun zama haƙuri. Zama da wannan ne a ko na gwanda babu. Ka tafi gurin mijinka yana jiran ka a gida.
Wanda duk ya aure ki ya aure bazawara. Haka ne mana. Yaya kika gani? Za ki canza halinki? Mu zauna lafiya da ke? Ko a'a ke ma za ki daka ta wannan tsigarar lawo?
Ba zancen zan daka ta tsigarar lahu ba ne. Ai Hausa sun ce abin da ya ci doma ba zai bar awai ba.
Waye domin waye awai? Takawanka lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai. Na gajiya.
An gaishe ka biyu. Jima na lafiya.
Haba. Ranka dai. Abin da yiwu ba. Ya zo mai da kake wani shashasha. Ba za abin da kake yi ba. Matar ta hawa? Sun kana kai ne ubanta? Sai ka wani ka ɗauke ka aure ta ku ce za ku bar ƙasa? Haba zai yiwu ba.
Waye?
Alhaji Tijjani. Ya zo ya ɗauki matata. Ya aura ta suka tafiya.
To tsaya. Yanzu ni da ka zo kake gaya mu, me kake so in maka? Mutumin nan na gaya ma da fatar bakina, farko dai kai yaron sa ne. Na biyu kuma yarsa kake aure. Tun farko na gaya maka, saboda haka da menene ya ɗauke ka yaransa. Ya kuma wannan yarinyar ina son tafiye da kowace irin halitta a cikin gidansa.
Ai ba laifinta ba ne. Ranka daɗe, ko ka jin sannan yadda yake ba. Muna fa zama mu lafiya. Kurin ya sa ya ɗauko ta ya baka ta a cikin tafiya.
Amma fa duk da haka ranka daɗe ba kyauta masa ba. Gaskiya ba kyauta masa ba.
Kar ka manta fa mai gidanka ne, kai yaransa ne. Yanzu kamar misali ilu na tura ilu wani gurin ya ce ba za shi ba.
Ni din banza.
To kai ma zai sarrafa ka. Sannan kuma wannan yarsa ce da ya fi so fiye da kowace irin halitta a cikin gidansa. Saboda haka kaga dole ita ma ya amfani da wannan dama da yake da ita.
Da kyau. Shikenan. Shikenan.
Tsaya ka ji wannan irin waɗannan yara in ba mu ba jinin sarauta, mu sarakai, mu jinin mulki, mu za mu iya sarrafa irin waɗannan. Amma ba kai ba, har yanzu fa kai kana ƙarƙashin mu. Da mai kuɗi da kuɗin nasa gaba ɗaya da ƙasar suna ƙarƙashin mu masu sarauta.
Ah, ranka ya daɗe. Ina ai ba zai kai ga haka da ni da shi ba.
Wato
Ba zai kai ga haka ba.
Ni Ranka daɗe, in kana da ni a bada ma in maganin sa.
Na san irin abin da zan ɗauka. Na san zai iya.
Ci da mutunci.
Amma wannan wulakanci ne da kuma abin da aka ga dama a keta mani. Ina da zai ina mafari.
Yaya duk abin da za a yi dai.
Eh.
Na gaya maka. Idan ka
Kawai kira ta. Wasu zo ka zama bai ba da mai ba ba. Ina shigowa gida ba ka nan ba. Wai magana wai zan tafi.
Ka ci sa'a ma da ba ce sauran matan naka ma su zo su raka ta.
Ka ƙarya ne.
Allah ka rubuta ka gaba ne Ka take ka Allah gaba da ka kai.
Ƙarya zai yi. Ba haka ake yin rashin Na ce ƙarya zai yi.
Wai me?
Haba ka daɗe.
Wato.
Zan ce kai ƙarya? Haba ka daɗe.
Ai ranka daɗe da kawai.
To na gaya maka duk abin da ka ji daga baya kar ka ce ban gaya maka ba yadda muke tare da kai. Zan aikata.
Yadda duk za ka yi kai.
Ai kuwa shi kama motan ku da irin ka dai za ka sauke shi ta shan wulakanci. Dan wannan miliyan 2 nan da ya ce a bashi shi ta ja masa.
Ai.
Ita ta ja masa ranka dai.
Ah, Philip.
Ranka dai.
Ina so a sake fentin gidan nan saboda da an ce bikin sarautar nan ya zo kaga gida lafiya lau ba.
Ranka dai wannan ba babu kyau.
Da ina sai an sake. Ai sarki wasa ne.
Ai da halin ran za a canza ni in tare wannan din tafi da shi in sai da nayi da nayi. Wallahi ranka dai da nayi.
Faiz.
Yes, sir.
I heard that some of the machines in the factories are overheating.
That's very true, sir.
What are you doing about it?
Sir, I have gone to the factory.
Okay.
And I have supervised the machines and I have found the source of the problem and I have a report.
Okay.
Do you know what? Just go and tell our engineers to take care of it. Carpenter?
No, thank you, sir.
So that should be your duty now.
Thank you, sir.
Huh?
Yeah.
Let me have this report here, okay?
Thank you, sir.
I'll go over it.
Ranar farin ciki an haɗo da ke ya masoyiya.
Rariya.
Na so yin ciniki na so na dangare mi karki sarari.
Wari a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa. Amma a
Zainab, me kike kallo ne?
Ladies and gentlemen, As you can see, this machine is called the folding machine.
Na gani a labarai.
And it's for folding papers, whether it is a book, a magazine, or a newspaper. This machine
Kya ji da shi.
Folding.
Duk wanda bai ji bari ba na ji woro.
Domin a tankaɗe ko a rairaye dole ne a sa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ayu. Zo nawa?
Oh. To mutumin da ke da iyali matarsa ba sai ta yi musu ba.
Me kake nufi?
Haba Alhaji Tijjani. Abin da aka yi ba a kyauta mun ba.
Kan me?
An ka shirya tafiyar ka kuma kawai sai ka aika gidana ka ce wai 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 matata ta zo ta tafi.
To kana nufin ban da iko da ita?
Ida da take hannunka take gidanka, kana iko da ita, amma tana gidana a mazaunin matata ce ita. Ba zai yiwu ka kawai ka rinka keta mun haddi ba.
To ka manta kai kanka ma ina da iko da kai?
To kana iko da ni?
Eh.
To yanzu kai ka turo ni nan?
Amma gidana ka zo, kuma gidana ka tako ka zo ka samu Asiya.
Duk yadda ka kai, duk abin da na samu a rayuwa Allah ne ya ba, kuma ba yadda mutum zai ko kaso ko ba kaso za ka ban.
To.
Sai matata da ka zo ka sa ta a gaba kai tafiya da ita shine na ce kada ka ƙara.
Yanzu kuma sai me? Me kake so? Me na ƙarshe?
Ƙarshen?
Eh.
Menene ke tsakaninmu da yadda kai yarka?
Banda ita ma akwai.
Me? Me?
Ka manta alfarmar?
Wannan zai maka duk abin da zuhuri na Allah ne ban.
To shikenan. To me ye tawa?
Yarka ce dai ita kenan ko? Karki yarka na sake ta. Hawa! Za ka zo ka sani a gaba sai ka ci abin da yarka kamar bai doro ba.
Habibu.
Me?
Ka manta? Ita fa wannan yarinyar dama fa ba sa'ar ka bace. Allah ne dai baka ita.
Shikenan.
Kar ka manta. Wallahi tsanin da ka taka ka hau saman nan na zare shi. Na ga ta yadda za ka sauka. Sai dai ya faɗo kuma ka koma bola.
Ina gaya maka wata magana. Na sake ta karki ita ka kai ka ba wanda zai je ya shiga maka ko masai ne ka ce ya shiga ya je ya shiga.
Shikenan?
Shikenan. Na tafi da sutura ta da Allah ya mu. Na ban maka yarka.
Za ka gani.
Wallahi ba zan yarda da cin mutunci. Yawwa. Lokacin da muka zauna da ke muka magana da ke ana kika ce mun aiki za ki je ki shawarar wane ne sai wannan yaron. An zo an raba katin biki a unguwan nan. Za a ɗaura auren ki, kika zo ko sannan kika kawo wannan mai kuɗi kika ce shi kike so. Ke ga mai kwaɗayi. Ko? Ke ga mai neman abin duniya. Ki san da cewa duk wanda ya ci ladan kuturu dole ne ya masa aski. Saboda shegen kwalmaki da neman abin duniya kika ce mun shi, kuma sannan yanzu ki taso ki ce mun ba haka ba. Mata ta aika ta nan, ita kanta nan zaman haƙuri take da ni, ni ma kaina kuma zaman haƙuri nake da ita. Shi ke kin fi so ki zo ki ja mana abin zagi a gari, ko da can an zagen an ƙara kuma zagi na, yanzu kuma so ki a ƙara daɗa mun. Eh, to ai da Hausa suna cewa duk wanda ya sai kwando duk wanda ne ya zuba masa da ruwa. Sarki yanzu ki tashi.
Mai gida, ka bi ta a hankali.
Ki tashi mana, ina magana kina ci. Kina ba da haƙuri, wato kina ta zauna ga ɗewanta ga naki.
Na ƙi haƙura. Na ƙi ki ni. Na saka fa murje ki ana.
Gare ka kashin kanji.
Rariya ne.
Wannan can tsaya da kai rayuwa.
Layya layya taro na haji rariya kenan kan kaɗe su nemi da girki da rariyar ƙauna. Na zo gare ka bakin kunya.
Sun ce ba zan aure ka ba suke suna aure.
To Manira, ya zami ya zama dole mu haƙura da junanmu. Kin san maganan gidan masarauta, idan suka faɗi magana ba sa canja.
Abin da za ka ce min kenan, ba ka je ka ga abban ka ba ko zai ɗau wani mataki a kai din Allah.
Ai ba zai yiwu ba. Idan kika lura, Hausa sun ce faɗan da ya fi ƙarfin ka kamar shi wasa.
Ba irin wannan ba.
Nemi da girki da rariyar ƙauna.
Addu'a ita ce takobin mummuni. Ki haƙuri. Ko mun nisan jifa ƙasa zai dawo. Ku kwanta da hankalinku. Ba a kuka. Neman taimako za mu yi gurin Allah. Ba lokacin kuka ba ne yanzu, lokacin addu'a ne. Ci gaba da yin addu'a. Komai mai wucewa ne. In Allah yadda. Kin ji ko? Ba komai. Ke ki daina kuka. Kai ma ka daina.
Abba, lafiya?
Ba komai.
Me faru ne, Abba?
To Allah ka bari. Ka san ni kaɗai a gida ka ce da ni me ya faru? Ya ka san me ya faru. Ya kasance sai dai ni in je shayi wannan zan sha, sai dai ni in je in dora in ɗauka in sha. Kai kana ta yawo ka haka. Yanzu da ka kai da ka yau da a ce ba kai ma kana da naka iyalin. To amma ina ka ki mai da hankali, kana can kana ta biye biyan banza da shauransu a banza a wofi. Haba.
Abba, ka san mun zauna mun yi magana da ita. Ba cewa ta yi wai ya ce wai shi ba zai haɗa jini da kai ba.
Ai, me kake faɗa mu?
Shi ba zai haɗa jini da kai ba, zai haɗa zuri'a da kai ba.
Alhaji Mudin da bakinsa ya ce ba zai haɗa zuri'a da ni ba?
Wallahi Abba, na tabbata wallahi.
Lalle ne. A lalle ne Mudi ya cika. Dan girman da nake bashi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yau su Zainab ne a gari? Mafarki nake ko ke ce?
Gaske ne, ni ɗin nan ce.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ya ina mai gidan nan?
Wallahi mai gida kin san baya nan kuma bai zama. Ƙarshen wata yake dawowa.
To.
Ina naki mai gida?
Ai mun rabu.
Rabuwa?
Wannan Alhaji Habibin da kika sani. Kin ga ya raba ni da masoyiya na gaske. Ya talle min ido da kuɗi. Ya cika mun baki a shi ƙarya yake ci je gidan na gaba haka ba ne.
Kin gani dai daga baya ma ƙarshen tuka tuka tik. Kin ga yanzu ya sake ni. Na koma gidan wana, yanzu wana ya kore ni. Na rasa inda zan je in gaya miki. Tunani na duk ya ƙare.
Namiji kenan.
Ce bari in zo gidanki.
Kin san namiji ba ɗan goyo ba ne? To tunda hakan ya faru, sai ki dawo nan mu zauna. Tunda shi ne gidan baya zama, ƙarshen wata yake dawowa. Ko da ya dawo, da ke nashi turakas, sai ya koma mu zauna tare ko?
A ya haka?
To me zaman tare?
Dama a rayuwa kana samun wanda zai maka haka? Na ji daɗin wannan abu. Ubangiji Allah ya ban mu tare.
Kai namiji kenan.
Layya taro na aji rariya kenan, tankaɗe su nemi da girki da rariyar ƙauna. Na zo gare ka ba
Sannu Mudi.
Kai ba ma ranka daɗe.
An kyace da shi. An kyace da shi. Na ce shi kuma Mudi. Me?
Gara shi yana da haƙuri, ni kai man
Me?
za a yi ba daɗi.
Ya kai ka ta zama haka. A bakin. Kai ƙaramin alhaki da Mudi nake yi, kai Mudi na zo gurin ka ne. Sai ka gaya min dalilin ka da abin da ka taka da kake wani ikirari da can ba za ka haɗa kininka da nawa ba. Ba za ka haɗa jininka da jinina ba. Kada ka gurɓata da zama, sai ka gaya mun ta inda ya zama gurɓata.
Habibu.
Mudi.
Lokaci ya yi da zan fasa kwan da kai ka dasa mu. Kuma lokaci ya yi da zan tabbatar maka da cewa ni haka na ya cimma ruwa a kanka. Ko kaɗan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni na sirka jinina da jininka. Idan na yi haka, girmana da sarautata da mutuncina da halaccina ba su tabbata ba. Kai in baka sani ba, ni na sani. Dama ina maka reraya ne, ina maka tankaɗe ne har a zo wannan ranar da zan furta ma. Haƙona irin wannan rana. Me aka yi aka yi ka, waye kai, kuma me ka taka a duniya? Ni ina haƙonka kuma ina tunanin sai na keta ka kamar inda nema a wannan. Ka ji ranka ba daɗi, ba za a haɗa jini da kai ba ko? Yanzu kai ka ji ranka ba daɗi. Kar ka manta, Kubura ina neman ta, zan aure ta, mun daɗe muna tare. Kawai ka zo ka ce ga ka, ka zo daga Turai, ka zo daga waye, ka zo ka nuna wai kai ga kaɗan boko, ka aure ta. To wannan shine sakamakon abin da na yi. Get out from my house!
Mudi, sauraro da jira na abincin gobe sai je kashe ka a nan wurin. Kana zama a shirme. Duk abin da kake da sauransu ne a gurina ba bakin komai kake ba. Yadda ka san shehi a kan ruwa, haka nake kallon ka. Bari in gaya maka wata magana. Kana tutiya da batun Kubura ko? Tana gidana. Tana ɗaki na, ita da ɗan da ya kamo hanya ce yana son wannan yarinya. Har yanzu tana nan karɓar da ita ba. Nan je yanzu tara ta yi min abinci. Kana nan kana
Ya ce da ka fita gida. Fita. Kuma wallahi na da sarauta sai ka ji ana yi. Ba za a gaice ka ba.
Tambayi da kuke sami gare ka kashin ka
Rariya ne, rariya ne.
Wata kwangwalar da ta tsaya da kai ta yi yawa.
Layya layya taro na aiki rariya kenan, tankaɗe su nemi da girki da rariyar ƙauna.
Gaba. Zainab. Na riga na gaya miki, ki koma ki same shi, ki mai bayani. Tunda an riga an ce in budurwa tana mafarkin saurayinta, kila shi ma yana cin yana mafarki ko kuma yana tunanin. Ke inda zai ka same ki zai saurare ki.
Ya sahi mai taho na amsa.
Ni kake so. Layya taro na aji, rariya kenan an kaɗe su nemi na kirki da rariyar ƙauna.
Wanda abin malam aka ce sai an fito?
Saboda a dan samu dan.
Yawwa, ina ilu.
Ina abin da nake ka duba. Yawwa.
Kar ka je can mana kai. A yanzu aka kori wanda daga gurin kuma. Yawwa.
Ai ai ai. Yalla ya yi aiki.
Ranar farin ciki an haɗu da
Dan dawo daga yawwa. To Alhaji, na duba kasa.
Na.
To kuma kasa ta yi bayani.
Yawwa. Alhamdulillah ka ji.
Yau.
Ai ranka da ba na gaya ma ya iya aiki. Ya san aikin sa.
Wato na bincika, na bincika.
Na.
Wannan sarauta ba za ka same ta ba.
Ba za me ba?
Ba za ka yi sarautar nan.
Ƙarya kake, bakin munafiki. Ƙarya kake. Ya haka. Ku riƙe ku nan kwashi. Subhanallah. Ya haka? Me ke faruwa ne? Ku riƙe, ku riƙe shi. Ku fitar da shi. Ku riƙe shi a hankali. Kun ga wuyan ta lankwashe, ta lankwashe wuyan, ta lankwashe.
Layya-layya taro na aji, rariya kenan, an kaɗe su nemi na kirki da rariyar ƙauna. Abu layya-layya taro na aji, ga ajina, ya masoyi kai ne na fito a nan fagen ƙauna. Lale maraba ga 'yan gaye, na gan ku zaune kun sha kaye. Amma suwa na ko ɗan ƙauye, yayi yaushe za iya taɓa ƙauye ba haɗewa. Layya-layya taro na aji, rariya kenan, ɗan kaɗe su nemi na kirki da rariyar ƙauna.
Layya taro na aji.
Rariya ne,
Saurayin da san bai da miji.
Rariya ne,
Bani gare ka kashin ka miji.
Rariya ne.
Mace kwangwalar da ta tsaya da kai ta yawa.
Abu layya-layya taro na aji, rariya kenan, ɗan kaɗe su nemi na kirki da rariyar ƙauna. Na zo gare ka bajin kunya,
Gana
sallama da kalmar murya.
Ya ji hula har da ƙauna.
Sanu.
Da Allah zan iya ganin ka?
Wannan wace irin magana ce? Ni da mata ta muna cikin kina su gani.
Ke baiwan Allah. Ta ya muna zaune da mijina muna tare kina ke wani cikin mutunci?
Yanzu ba magana ce nake ba, yanzu mijinki nake magana, kina ji? Na zo ne don in baka haƙuri a game da abubuwan da suka faru tsakanin yara. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dawo da wannan soyayya.
Da na ɗauke ki ne ɗan hankali. Amma a yau ɗin nan kuma a yanzu na tabbatar akwai abin da ke damu.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ban da rashin hankali irin naki, ki zo ki same ni komai a tsakanin da ni da matata muna cin abinci. Ki zo ki ce mai soyayya mu.
Ni ne mu ɗauke ta a matsayin mata ba. Kawai kuma abin da nake son ga maka shine kai na mace huɗu ne. Dan ka auri wannan sai ka kasa aure na? Wannan ba ma magana ba ce.
To tsaya ki ji. Tsaya ki ji. Kina ji? Wannan mata ta ce. Ba wanda ya saka ya shiga tsakanin ni da ita. Idan abinci ke so ki zama abinci samu da bai. Kina ji? Ni namijin mace huɗu ne, amma idan zan ƙara aure tabbatar ba da ke ba.
Na ji, na yadda. Na yadda za ku ci abinci ku rage ku bani. Kai ka bani ba, amma ban da wannan. Wannan abin da ban da ita. Kuma wallahi sai ka da ka neme ta.
Kin ga? Yi gaba. Allah ya kiyaye, Allah kawo rana. Ki buga kafa.
Ka ce musu na hana a taho da 'ya'ya. Duk kuma ina nan ina jira shari'a su zo su kira ni kotu.
Ina tabbatar maka da cewar Barau, banda ubangijin da ya halicce ni, babu wanda ya isa ya mun haka na bari. Babu.
Hakika in an bi daga-daga ai na ƙurya kan sha kashi.
Dalilin kenan da ya sa lauyan gwamnati ta sha aradu sai ta ci galaba.
Shi ko lauyan kariya ya sha alwashin sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Shi ko gogon naku ya biris ko ta ware ko ta waraye.
Saurara!
Duk a cikin fim ɗin Turnuku.
Ci gaba.
Wa ne mutum? Gaba dai gaba dai fina-finan Hausa.
Kwarai kuwa.
Jigajiyan kamfanin shirya fina-finan Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja, wato Prime Studio tare da Ultravision Media ke farin cikin gabatar muku da fim ɗin Hausa na farko da aka ɗauka a birnin London, wanda ya ƙunshi ƙwararrun 'yan wasa na gida Najeriya da ƙasar Ingila.
Nemi turnuku ka ga yadda aka ɓata hankalin dare, aka shiga aka fita, kana aka shaya daga wajen warware da baibayin dabbar dabo har dai gaskiya ta yi halinta.
A kawai a zuba mu ƙofar rago kan ya farga mun riga mun kife.
Faisal, gaya min menene, na ji zan so gaya min me ke faruwa.
Kul ka sake aka baka labarin turnuku, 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 turnuku faɗan ibilisai.
La ilaha illallah. Lallai abin da muke zargi ya tabbata.
Yaro bai gani ba balle ya raba.
To wallahi za su gane kuransu. Kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Abin da ya sa na tara ku wannan wuri don in shaida muku akan halin da Alhaji yake cikin sani. Amma duk da haka, wa iznillahi ta'ala, tunda alƙawari na riga na yi shi, kuma wallahi ba zan fasa ba. In Allah ya yarda ba abin da zai hana wannan abu. Abin da zan ce kenan. In Allah ya yarda, wallahi tallahi ba mai in kun ga an fasa wannan aure. Sai wani ikon Allah.
Ƙarya kike, ƙarya kike munafukan Allah ta'ala, ƙarya kike yi, ƙarya kike. In gaya miki auren wannan yarinyar da Sadiq ɗin nan ba zai yiwu ba. Barkala Alhaji yana cikin wannan hali. Mu ƴan dangi ne, yana Alhaji yana da dangi da yawa. Ki jin gaya miki ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ji ko?
Kuma hajiya, in ba ma wulakanci, bawan Allah nan fa yana kwanci asibiti nan babu lafiya. Hajiya, amma kina ta magana aure, kina ta magana nan kuma da wannan abin shine za a masa aure.
Tsaya in baki labari. Alƙawarin da Alhaji ya yi ba zai taɓa saɓa shi ba. Ba zai taɓa tashi ba wannan alƙawarin baki labari. Kai Kasim, ku tashi nanka.
Haba hajiya. Ya kuri mai Alhaji ya warke. Ayi.
Saba ƙauye ba haɗewa.
Hajiya.
Na'am.
Wannan kuma wani?
Kasimu kenan.
Sake mini girki da rariyar ƙauna.
To. Turka shi. Daga jahannama me sakara.
Mariya ne, Mariya ne.
Salamu alaikum.
Tsohon gida duk gidajen ka na je ban same ka ba. Da kyar aka mun kwatance na zo nan na tarar da yara ma suna ana wa mai maciji yana wasa na kuma ka dawo.
Ta taimaka. Kai da Allah ta. Wallahi.
Kan ka sa ni kuka, me ya faru? Yi bayani.
Saboda na ce da kai ya bani ɗansa. Na taimako duk abubuwan da ya bani. Wallahi da mutumin na sa ni gaba yana mun sharri. Kama da ni kakau. Ya ƙwace ɗansa.
Kuma?
Yanzu a cikin tafiya wata rana a hanya na tafiya komai. Kawai sai aka tsaye da ni motar ɗan sanda.
A kai ba ni
Wansa. Wansa. Ga Alhaji Halifan da muke nema mun kawo shi.
A Alhaji, mun kama waɗansu yara yan fashi a unguwar Soko. Sun ce suka yi fashin nan kai suke kawo kayan kake siya.
Ni! Ni a kan Habibu? A kuma da Habibu da aka kuce ni.
Ko kana so za ka koya mana aikin mu? Mun san fa abin da muke. Ka gane? A sadar. Sa.
Okay, sir. Mu je, mu je. Tsaya mana in mai magana. Ai daga tiya muke da ku. Mu je ba wani lokaci ya ga ba mu. Ina so a yi maganar nan dalla dalla. Ka fahimce nan fahimce ka.
Ka zo da magana. A ka zo. A je kawai.
Ranka ni wallahi wallahi ba ni ba ko ba san wani wanda ke ta'amala da irin wannan harka ba. Amma maganar da nake a nan ko kowa ne wannan aikin ta yi ta yi ba, amma gwamnati ta yi ta ba.
Kana da ba mu san aikin mu ba ne? Ba haka ce, ba haka ce da Allah.
To dakata, ka san ba ai ba wai mu kaɗai ba ne, abin da ka sama ne. Ka gane? To.
Na ji da sama ne, amma abin da ke so da kai, ai wurin ka ni aka kawo a mutunta. Abin da nake so da kai, don Allah ka taimaka min, ko menene kar ma a taimaka kowai duk dukiya na ko nawa ne zan iya kashewa sai an gano wannan Alhaji Habibu ya shiga sunana ya ɓata ƙasa.
To na ji, yanzu ya kake ganin za a yi?
Abin da za a yi, ina ganin ya kamata inda har ka yarda ka amince, ko rubutawa ne a rubuta a zo a same ni mu zauna ni da kai, zan fara bayar abin da ya kamata a bayar, ko nawa ne zan bada don Allah. Allah ya za a yi samu.
To shi kenan.
Taimaka da Allah, taimaka mana sai a ce a karɓa. Kawai kuma sai aka ci masu ƙwayoyi wani nake siya.
Kare kuwa. Haka ne.
Salamu alaikum.
Kai ne Alhaji Habibu?
Ni ne. Ana neman ka a police station.
Kuma? Dalili saboda ana tuhumar ka kana amfani da miyagun ƙwayoyi.
Shikenan. Zo mu je. Mu je.
A a kasa. To mota idan na bata a nan, duk wani abu da ya faru ba wani abu.
A wani ruwan wannan. Ba kuma mu je a ciki.
To, yawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Raja biyu. Ai zama kana da a wannan gaskiya ne. Bismillah, bismillah. Raja biyu kenan. Barka da zuwa. Ina gajiya, lafiya lau. Ba da. To mata kai ne ko ya aka yi haka?
Ko da kamar na zo da na zo sami kamar gaisa.
Haka. To san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa. Au. Da Allah ka yi haƙuri ba. Na manta ban yi maka jajen abin da ya faru ba. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Allah sai. Amma ai kai ina ganin ka mai sa'a. A kai sa'a na tafi, kai sa'a ka. Ai yau yawan masu kuɗi kai dai ka gansu kawai. Wasu yan yankan kai ne, wasu yan 419 ne kai, wasu ma yan fashi da makami ne. Kai kai sa'a baka daga cikin su. Tare da gaske.
Alhaji Bashir, abin da ke son tambaye ka ko kuma nake son gaya maka shi ne. Idan ka ce wasu ƴan yankan kai, wasu ƴan fashi da makami, kai dan me ne? Kai naka kuɗin da yankan kai ne?
A
Kai dai ka rabu da duniya.
Allah.
Mutanen mu yarda ba inda ba za a yi maka ba. Duk wata sharri da shiga ta ba wanda ba za a hudo maka ita ba. To wanda ka da wanda baka sani ba. Ka zauna abu ka san wanda take min wannan, yake haɗa mini wannan masifar, yayi a ce da ni kaza, yau a ce da ni kaza, ka san na san kowa yi.
A rana kamar.
Allah, in kama suna ne ba zai yiwu in kama suna ba. Amma da je ya gama duk abin da zai yi je yayin sa kenan.
To Allah ya sauke.
Ya shigar da ni masifa iri iri. A'a. Shigar da ni abubuwa iri iri.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Ah. Mu ajiye wannan magana.
To.
Abin da ke tafe da ni. Babban filina da nake da shi shine makasudin zuwa na nan wajenka.
To.
Komai da komai na nan, certificate ɗin, duk wani abu cikin da za ka nema a ciki yana ciki tun daga local government. Ka gane? Ƙara a ɗaure akuyar ka gindin magarya shi ya fi amfani, saboda yadda da ke tsakana da yadda kai. Ka gane na mutane ba ƙaramin cimin mutunci suka shirya yi ba. To idan ba tashi tsaye na yi ba, to abin ba kyau. A ce da kai tun daga sama har ƙar wai a jikina aka dogara, ka kusan ba ƙaramin kuɗi zan samu in fitar da kaina a cikin wannan sharrin ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Wannan filin ana san shi. Na san shi. To ba shi ne filin da yake Maitama ba?
To wai da kake wannan ka san shi. Ka dai san wannan babu kunkun da bai yi ba, ba yadda ba a yi hudo mu ba da shi. Hanyoyi iri iri. To yanzu ta raina nake nema da mutunci na. Ba ta dukiya ake so ake nema ba yanzu. Ba ni miliyan 2.
Eh?
Miliyan 2 za ka bani kacal, ka riƙe takardar.
Ina ni da samu miliyan 2, sai ka ce wani harka da ɗanyen mai kamar kai. Ma magana ta gaskiya. Ni yanzu ba zan iya karɓar wannan filin a wajen ka a matsayin jingina ba. Gaskiyar magana sai dai tunda yake kadara ce kuma taka ce, to ai to sai da mun shi za ka yi kuma. To wannan kuma shine, amma sai mu zauna mu yi maganar ciniki a san ya ba za ku lau abu. A maganar jingina a gaskiya ba zan karɓi jingina ba.
Alhaji Bashir, inda fa sayar da filin nan zan yi na tashi a saida. Ka san na san mutane manyan dillalai a cikin garin nan waɗanda suke sayar da fili suke ta'amala da shi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kaga duk kusantaka kusa ba wanda ya fi kusantaka da ni a cikin dillalan filaye irin Alhaji Cibar.
Duk girman Jibirin da yadda duk muke tare da shi da abubuwan da ya samu, ka san ya ni na sa shi sai da ya saya mun fili sun fi 10, amma da ɗaiɗai da ɗaiɗai duk ya riga an sai da shi. Kuma ni ban san irin abin da ke kawo ba. Wannan na kawo maka a sirri, ba sayarwa nake so ne ba.
Ai wannan bayani shi ne dai bayanin da na maka da za ka duba lamarin, kuma sai ka duba yadda za ka zo abu.
Nawa za ka siya tunda sayarwa ne?
To wanda yake ni na san filin, kuma na san inda yake, na san kuma darajar wajen. Ni na ganin to mu dai tsaya da cinikin da a ainihin abin da ka zo nema. Shi kenan kurin, kaga ba sai an tsaya wani ɓata lokaci ba. Me kawo salati a ciki?
Haka na zama kuma yanzu kuma haka Allah ka jarabce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai yan Alhaji Habibu rufin asiri.
Da Allah, dan Allah, dan Allah, ina zuwa don Allah. Kuɗi za a samu yanzu?
Ka jira haka ɗin.
Ni in faɗa ne ba na so, tunda na baka takardu shikenan. Wannan abin ba a cewa komai kawai.
To, kwata da hankalinka. Zan duba yadda za a yi. Zan duba yadda za a yi, kwata da hankalinka. Ba ni minti 3 na zo.
Yau dai kai ta uku hakan da ta kai. Allah ya isa. Duk wani ma dan zai nemi ajawali. In za a yi wani wasa ko wani taro a ƙofar gidan ake yi. A nan ina sa Abubakar. Kai da ce na aiki. San kan wasa ta yi aure. Na san. Shi na aiki, shi ne ma kama mun nan gida. Ikon Allah. Nake zaune. Idan na gama dai na ja ruwa yanzu wanda ke son ɗora girki. Kadiri ya sha kai kaɗai. Da sun tafi. Ba mace ko ɗaya. Ni ma can gida ne a ga shiru shiru don wata 9 ba a ganka ba, aka ce in zo in duba. Ba ina ganin Habibu zaman ka a nan ba zai yi ba, gara mu tarkata mu tafi ƙauyen ka zauna a can. Ba na kin je ƙauyen. Wani babban magana. To, duk Abubakar ya buga nan zai zo ce zai zo ta da ni. Wanda shi ne kawai nake ji. Amma ka bari idan ya waiwayo ni sai in gaya mashi. To, sai mu kama hanya sai mu tafi ƙauye. To, ba na ke ba ne. Amma ya ce in saurara mashi akwai wani abu da ya shirya ne. To, ban san ko menene ba. Sai mu zauna ka kwana. Kenan mu bari idan wasannin suka gama sai mu fita waje da ni da kai can. To, za samu abincin sayarwa. Mu je ciki.
Yana yawa abin da ke fara kenan.
Abubakar, wato abin da ya sa na kirawo ka na ce ka same gaskiya kana burge kuma ina jin daɗin duk abubuwan da kake yadda ba ka zato. A dalilin haka duk allowances ɗinka da ka nema na yi approving ɗinsu. Na gode. Bayan haka akwai gwanjo da za mu yi na kayan, don haka kai zan ba wasu. Na gode Allah. Ba ganar godiya babu. In har za ka yi abin da za mu ji daɗi, ban ga dalilin da ya sa ba zan ma abin da za ka ji daɗi ba. Ita rayuwa in ka bi a ka, in ka ibi ka godiya nake saboda kana bin so da kafa, don haka duk abin da kake so za ka yi shi.
Salamu alaikum.
Haka.
Eh?
Kan da zuwa suna.
Abubakar.
Na. Kan da zuwa.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau Abba.
Abba lafiya haka ai da sai ka aika su.
Abubakar, babanka ne ya zo, ya yi Tanko. Ya same ni mun yi magana da shi. Ya ba ni shawarar ya kamata in koma gida. Ya mu koma ƙauye. Saboda in na ci gaba da zama haka, zan ɗora maka nauyi aikin kama ba tafiya zai yi ba yadda ya kamata. Saboda haka, ke son ƙyale ka, kai aikin ka lafiya. Kamar da ta ƙauye.
Kai ka ba ta kai da haka ba Abba. Babu wani tafiya kawai za ka yi Abba. Da ba manajan ma akwai kuɗi ne ba ni na allowance ɗina. To dama tunani na in sai gida. To yanzu kaga Abba da a sai gidan nan ai abin kunya ne a ce ba ma cikin gidan. Shi nake so in tattara kuɗin nan gaba ɗaya in kai mu banki. In ya so su ba mu gidan mu koma ciki Abba. Ai ya fi.
Wannan babban gida?
Eh Abba.
Kuɗin za su isa har su 'yan bankin su karɓa a ce an kai wannan kuɗin an ba mu wannan gida?
Na ba ai akwai abubuwan da zan yi ne har haka kuɗin gaba ɗaya. A dai fara ba su ne yanzu nan da zai sati mai zuwa dai a hala gaba ɗaya a ba su. Kuma zan je in sami Hajiya in ba ta haƙuri ta dawo ku zauna da sauran matan naka.
Ka dai gaya wa Hajiya da ta dawo. Saboda nan ka ƙyale ni ka ƙyale su ka. Ai babu aure tsakanin ni da su. Har ita Hajiya ta dawo ɗin inda har za ta ji maganar ka. Ta dawo mu zauna da ita. Ya kamata ne da ita wani ya zama ne zai kashe wani ko zai binne wani daga ciki. Shi ya fi amfani. Amma su waɗannan matan ba su.
Bari mu je in tattara mota. Mummy, kin ga Abba yana ta turo mutane. Yana ta turo mutane, sai turo mutane yake, kuma ya san ba wanda zai iya miki magana. Ke da shi in ba ni ba. Ni ne ɗanki Momi, shi yadda ki koma gida kawai Momi ki zauna. A yi haƙuri da abin da ya faru, kin ga ya regret abin da muka mishi Momi. Ko ba haka ba?
Haka ne. Sadiq, kai ma ka san ba wanda zai tare ni da wannan zancen sai dai kai.
Haka ne Momi.
Tunda ba ni da iyaye sun mutu sai ku, ku ne ƴaƴan, ku ne iyayen.
Haka ne Momi.
Ba komai, ya ci darajar ku da kai da ƙanwarka da take gidan miji.
To mama mu shiga daga falon sai ki ga ko?
Shi kenan. Shi kenan.
Ya masoyi kai ne na fi so a nan fagen ƙauna.
To goge masa mana. Goge masa mana. Gashi na yana ta.
Hajiya rashin lafiya ya ƙi ci ya ƙi cin yaro. Yau babu lafiya, gobe ma babu lafiya, jibi ma babu lafiya, babu sauƙi hajiya.
To ina zai sauƙi? Ga ta tana nema tana ta ƙoƙarin daɗa kulla masa masifa. Ba ina zai ji sauƙi wannan? Ina zai ji sauƙi?
Zan fama a jikin zan ba su.
A shi na gasa bata isa baka. Menene?
Ko
Waye goge masa?
Ya goge masa ne. Me yasa kake yin haka? Me yasa kake yin haka?
Allah Allah
Dube ta dan Allah. Munafuka.
Abubakar, tunda iyayenmu sun ƙi wanda mun tarkata ina mu ina mu mu ƙara gaba. Ba za mu rasa na Allah ba, za a iya ɗaura mana aure. Akwai malamai a ko'ina.
Amma wato abin da nake son gaya miki gane, kin gane? Idan yau muka tafi ba mu ci ribar rayuwar mu ba. Kuma Kina ganin yanzu idan na bar aiki na, da me za mu zauna mu ci abinci, da me zan iya ce da ke? Kuma kar ki manta, idan muka bidire mu iyayen muka tafi, wallahi sai Allah ya mana hisabi, saboda ba za mu taɓa ganin da kyau ba. Ki gane ko? Ki so mu zauna a gida mu ta addu'a har Allah ya kawo lokacin auren nan.
To abin da zaka ce min kenan? Ni da na bar iyayena su suke ban ci, suke ban sha, suke mun komi a rayuwa ta duniya. Na rabu da su na ce sai kai zan bi ka, amma kai ka bani wani dan guntun aikin ka da ba a fara biyan ka ba har yanzu. Wallahi na ba abin da za ka ce.
Gaskiyar magana. Ni dai a ce na sake yin wani aure na kawo na haɗa da ke, ba zai yi ba. A'a, dalili, ina da dalili na. Na gama rinsa idon. Wallahi tallahi ba ga kyan makanta ba. Na san abin da nake yi. Duk abubuwan nan ya wuce, ba za har mu zauna mu zauna mu haka lafiya.
Ni ka daina gaya min irin waɗannan maganganun. Yarda. Ai ni an sha ni na wuri. Ai aure ba a hana ba. Ina kada za ka ƙi abin da annabi ce ba. Kai aibinka ɗaya dama na faɗi adalci. Adalci. To rashin adalci nan da kai shine duk ya kawo waɗannan abubuwa. Amma in ka haɗa ka yi adalci, ai dama kun gaji ku yi mata huɗu. Ni ko yanzu ka samu aure kai, in dai za ka yi adalci.
Sai na huta.
Kai.
Ma na huta ba zan ba. Mu dai zauna dai haka dai mu raka mu.
A ba ka zauna da mata ɗaya. Ka riga ka saba, wanne ne ba a yi ba?
Yanzu abin da nake so da kai, tunda dai abin nan ya riga ya zama haka, gashi yarinya har ya kai ga za ta rasa rayuwarta akan wannan abu. Dan Allah dan Annabi mai haƙuri mu saka ma wannan al'amari. Kai Kasimu, haƙuri za ka yi. Ka ji ko? Ka yi haƙuri kawai. A baka wannan yaro da take so.
Wanne?
Ya Abubakar ɗin mana.
Yanzu ne muka daga hannu ko za a saboda Allah na bace ba za ba na wannan aure ba.
Ka
Ko ba kauye ba sani ba, kuma sannan birni ko ba karɓe ni ba.
Kaga ka rufe min baki. Ka hakura yanzu tun da dai komai zai tafi daidai yadda al'amari yake. Ka bari, kaga kai Kasimu, ka bari a laluba maka a cikin dangi sai a baka wata. Ka ji ko?
Lalaba miki.
Ka ji? Ina za ka je?
Ni ma da wajen dangi na lalaba mini.
Da kana da dangin da ba a baka ba? Tuntuni? Alhaji, abin da nake so da kai, a yi haƙuri. Ka a je wani ko wani rabon ne ya je mu mutu a banza. Ka ji? A'a, ina so ne tukunna ka yarda da wannan al'amari, kuma sannan akwai wani albishir kyakkyawa mai faranta rai. Ai sarki ya aiko cewa za a baka sarautar nan. Eh, ya baka sarauta. Eh.
Dole. Da ai sai
To shi kenan.
Yanzu shi kenan ne
hajiya. Haƙuri, ka ba wannan ɗan haƙuri shi ma.
Kasimu, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda za ka samu wadda za ka aura. Yawa, in kuma Ilu ka daina wasa da rawaninka.
Ni ma ba ta yi haƙuri a kanta. Ta ce ni ma in yi haƙuri sai in haƙura.
To kai haƙuri.
Na yi. Na. Na yi Alhaji.
To Alhaji, kuma maganar ta dan Allah ka yafe mata. Ita ma magana ta wuce. Eh.
An yafe miki, an yafe miki.
To godiya take yi.
An yafe.
Godiya take.
Yawa, yanzu idan ka sha ruwa me kake so in dafa maka so special?
Ke ni abin da ke bani mamaki da ke duk Alhamis da Monday sai kin tambaye ni nake so ki dafa. Me yasa?
Choice ɗinka nake so ba na aure.
Kawai za mu ga abin da yake so ki dafa.
To shi kenan.
A magana asibiti ne.
Ni maganin nan ne ke damuna in na sha sai in yi amai.
Dama ba mata faɗa. Ta ce a bar shan maganin turawa na kin gane? Rubutu za a dinga miki har Allah ya sauke ki lafiya.
Da ka kyauta.
Allah ya.
Dama ina so in gaya maka don Allah idan ka je ka biya ta gidan ku ko mai aikin gidan ka ce ka ɗauko mu dan gas ɗin na damuna nake wallahi.
Wai me yasa ku yi faɗa da wancan ne?
Kwalliyar da take yi wallahi ba na so.
Sabida kishi.
Dariyar mugunta.
Kin san cikin nan gari ne ko? Kin ga sanya kutu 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 ka tafi amma ke kuma kina fara kwash kwash.
Jama'a, da Allah taimaka mana. Sai a ce a karɓa. Kawai kuma sai aka ci masu ƙwayoyi wani nake sai su. Ƙwarai kuwa, haka ne.
Salamu alaikum.
Kai ne Alhaji Habibu?
Ni ne.
Ana yi maka police station.
Kuma?
Dalili saboda ana tuhumar ka kana amfani da miyagun ƙwayoyi.
Kai. Shikenan. Zo mu je.
Mu je.
A
A kasa. A kasa.
To mota idan na bata a nan duk wani abu da ya faru ba wani abu.
A wani ruwan wannan.
Okay, ba kuma mu je a ciki.
To, yawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Raja biyu.
Ai yasa kana da shi.
A wannan gaskiya ne. Bismillah, bismillah. Raja biyu kenan. Barka da zuwa. Ina gajiya, lafiya lau. Ba da To mata kai ne ko ya aka yi haka?
Ko da daga nan na zo da na zo same ka gaisa.
Haka. To san da zuwa.
Yawwa.
San da zuwa. Au. Da Allah ka yi haƙuri ba. Na manta ban yi maka jajen abin da ya faru ba. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba Allah sai. Amma ai kai ina ganin ka mai sa'a.
Ye?
A kai sa'a da tafi kai sa'a kan. Ai yau yawan masu kuɗi kai dai ka gansu kawai. Wasu yan yankan kai ne, wasu yan 419 ne kai, wasu ma yan fashi da makami ne. Kai kai sa'a baka daga cikin su. Kare da gaske.
Ah, Alhaji Bashir. Abin da ke son tambaye ka ko kuma nake son gaya maka shi ne. Idan ka ce wasu ƴan yankan kai, wasu ƴan fashi da makamin, kai dan mene ne? Kai naka kuɗin na yankan kai ne?
A
Oh, kai dai ka rabu da duniya.
Allah.
Mutanen mu yarda ba inda ba za a yi maka ba. Duk wata sharri da shiga ta ba wanda ba za a hudo maka ita ba. To wanda ka da wanda baka sani ba. Ka zauna abu ka san wanda take min wannan yake haɗa mini wannan masifar yayi a ce da ni kaza, yau a ce da ni kaza, ka san na san kowa yi.
A rana kamar.
Allah in kama suna ne ba zai yiwu in kama suna ba. Amma da je ya gama duk abin da zai yi je yayin rakena.
To Allah ya sauke.
Ya shigar da ni masifa iri iri. A'a. Ya shigar da ni abubuwa iri iri.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Ah. Mu ajiye wannan magana.
To.
Abin da ke tafe da ni, babban fili na da nake da shi shine makasudin zuwa na nan wajen ka.
To.
Komai da komai na nan, certificate ɗin nan, duk wani abu cikin sun da za ka nema a ciki yana ciki tun daga local government. Ka gane? Ƙara a ɗaure akuyar ka gindin magarya shi ya fi amfani, saboda yadda da ke tsakana da yadda kai. Ka gane na mutane ba ƙaramin cimin mutunci suka shirya yi ba. To idan ba tashi tsaye na yi ba, to abin ba kyau. A ce da kai tun daga sama har ƙar wai a jikina aka dogara, ka kusan ba ƙaramin kuɗi zan samu in fitar da kaina a cikin wannan sharrin ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Wannan filin ana san shi. Na san shi. To ba shi ne filin da yake mai tama ba.
To wai da kake wannan ka san shi. Ka dai san wannan babu kunkun da bai yi ba, ba yadda ba a yi hudo mu ba da shi. Hanyoyi iri iri. To yanzu ta raina nake nema da mutunci na. Ba ta dukiya ake so ake nema ba yanzu. Ba ni miliyan 2.
Eh?
Miliyan 2 za ka bani kacal, ka riƙe takardar.
Ina ni na zama miliyan 2 sai ka ce wani harka da ɗanyen mai kamar kai. Ma magana ta gaskiya. Ni yanzu ba zan iya karɓar wannan filin a wajen ka matsayin jingina ba. Gaskiyar magana sai dai tunda yake kadara ce kuma taka ce. To ai to sai da mun shi za ka yi kuma. To wannan kuma shine, amma sai mu zauna mu yi maganar ciniki a san ya ba za ku ɗau abu. A maganar jingina a gaskiya ba zan karɓi jingina ba.
Alhaji Bashir, inda fa sayar da filin nan zan yi, na tashi in saida. Ka san na san mutane manyan dillalai a cikin garin nan waɗanda suke sayar da fili suke ta'amala da shi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kaga duk kusantaka kusa ba wanda ya fi kusantaka da ni a cikin dillalan filaye irin Alhaji Jibirin. Duk girman Jibirin da yadda duk muke tare da shi da abubuwan da ya samu, ka san ya ni na sa shi sai da ya saya mun fili sun fi 10, amma da ɗiɗi ɗiɗi ya riga an sai da shi. Kuma ni ban san irin abin da ke kawo ba, wannan na kawo maka a sirri, ba sayarwa nake so ne ba.
Ai wannan bayani shine dai bayanin da na maka da za ka duba lamarin kuma sai ka duba yadda za ka zo abu.
Nawa za ka siya tunda sayarwa ne?
Mutu wanda yake ni na san filin kuma na san inda yake, na san kuma darajar wajen. Ni na ganin to mu dai tsaya da cinikin da a ainihin abin da ka zo nema. Shi kenan kurin kaga ba sai an tsaya wani ɓata lokaci ba. Me kawo salati a ciki?
Haka na zama kuma yanzu kuma haka Allah ka jarabce ni. Inna lillahi wa inna
Ai yan Alhaji Habibu rufin asiri ne kuma kana ka kuma sa
ilaihi. Da Allah, dan Allah, dan Annabi, ina zuwa don Allah. Ya isa. Kuɗi za a samu yanzu?
Ka tsira haka ɗin.
Ni in faɗa ne ba na so tunda na baka takardu shikenan. Wannan abin ba a cewa komai kawai.
To kwata da hankalinka. Zan duba yadda za a yi. Zan duba yadda za a yi, kwata da hankalinka. Ba ni minti 2 na zuwa.
Yau dai kai Tanko hakan da ta kai.
Allah ya isa.
Duk wani ma da zai nemi ajawali. In za a yi wani wasa ko wani taro a ƙofar gidan ake yi.
A nan, to yanzu ina sa Abubakar?
Kai na ce na aiki. Ka san kan wasa ta yi aure.
Allah sarki.
Shi na aiki shi ne ma kama mun nan gida.
Ikon Allah.
Nake zaune. Idan na gama dai na ja ruwa yanzu man ka son dora girki. Ga dare ya ja.
Kai kaɗai.
Da sun tafi. Ba mace ko ɗaya.
To ni ma can gida ne aka ga shiru shiru wajen wata 9 ba a ganka ba, aka ce in zo in duba. To amma ina ganin Habibu zaman ka a nan ba zai yi ba, gara mu tarkata mu tafi ƙauyen ka zauna a can.
Ba na kin je kauye ba. Wani babban magana. To, Abubakar ya buga nan zai zo ce zai zo ta da ni. Wannan shi ne kawai nake ji. Amma ka bari idan ya waiwayo ni sai in gaya mashi.
To.
Sai mu kama hanya sai mu tafi ƙauye.
To.
Ba na ke ba ne. Amma ya ce in saurara mashi akwai wani abu da ya shirya yi. Ban san ko menene ba. Sai mu zauna ka kwana. Sannan mu bari idan wasannin suka gama sai mu fita waje da ni da kai. Sai samu abincin sayarwa. Mu je ciki.
Wato abin da ya sa na kirawo ka na shiga sanya. Gaskiya kana birge, kuma ina jin daɗin duk abubuwan da kake yadda ba ka zato. A dalilin haka duk allowances ɗinka da ka nema na yi amfani. Na gode. Bayan haka akwai gwanjo da zani na kayan, don haka kai zan ba wasu. Na gode Allah. Ba gana godiya babu. In har za ka yi abin da za mu ji daɗi, ban ga dalilin da ya sa ma za mu ma abin da za ka ji daɗi ba. Ita rayuwa haka, in ka bi a bi ka, in ka ƙi bi ka godiya nake saboda kana bin so da kafa, don haka duk abin da kake so za ka yi shi.
Salamu alaikum.
Haka, kan da zuwa suna.
Abubakar.
Na? Kan da zuwa.
Na yi Lafiya kalau.
Na gajiya. Lafiya lau Abba.
Sana Abubakar.
Abba lafiya haka ai da sai ka aika su.
Abubakar. Babanka ne ya zo. Ya yi Tanko. Ya same ni mun yi magana da shi. Ya ba ni shawarar ya kamata in koma gida. Gara mu koma ƙauye. Saboda in na ci gaba da zama haka, zan ɗora maka nauyi, aikin kama ba tafiya zai yi ba yadda ya kamata. Saboda haka, ke son ƙyale ka. Kai aikin ka lafiya. Kamar yadda tafi ƙauye.
Kai kamar ba ta kai da haka ba Abba. Babu wani tafiya kawai za ka yi Abba. Dama manajan ma akwai kuɗi da ya bani na allowance ɗina. To dama tunani na in sai gida. To yanzu kaga Abba da a sai gidan nan a abin kunya ne a ce ba ma cikin gidan. Shi nake so in tattara kuɗin nan gaba ɗaya in kai mu banki. In ya so su ba mu gidan mu koma ciki Abba. Ai ya fi.
Wannan babban gida?
Eh Abba.
Kuɗin za su isa har su 'yan bankin su karɓa a ce an kai wannan kuɗin an ba mu wannan gida?
Abba ai akwai abubuwan da zan yi ne har haɗa kuɗin gaba ɗaya. A dai fara ba su ne yanzu, nan da zai sati mai zuwa dai a haɗa gaba ɗaya a ba su. Kuma zan je in sami Hajiya in ba ta haƙuri ta kawo kuɗin har sauran matan naka.
Ka dai gaya wa Hajiya da ta dawo. Su waɗannan ka ƙyale ni, ka ƙyale su kawai. Ai babu aure tsakanina da ni da su. Har ita Hajiyar ta dawo ɗin, in dai har za ta ji maganar ka. Ta dawo mu zauna da ita. Ya kamata ne da ita wani ya zama ne zai kashe wani ko zai binne wani daga ciki. Shi ya fi amfani. Amma su waɗannan matan ba su.
Bari mu je in kai ta mota. Mummy, kin ga Abba yana ta turo mutane. Yana ta turo mutane, sai turo mutane yake, kuma ya san ba wanda zai iya miki magana ke da shi in ba ni ba. Ni ne ɗanki Momi, shi yadda ki koma gida kawai Momi ki zauna. A yi haƙuri da abin da ya faru, kin ga ya regret abin da muka mishi Momi. Ko ba haka ba?
Haka ne, Sadiq. Kai ma ka san ba wanda zai tare ni da wannan zancen sai dai kai.
Haka ne Momi.
Tunda ba ni da iyaye sun mutu sai ku, ku ne ƴaƴan, ku ne iyayen.
Haka ne Momi.
Ba komai, ya ci darajar ku. Da kai da ƙanwarka da take gidan miji.
To mama mu shiga daga falon sai ki ga ko?
Shikenan. Shikenan. To goge masa mana. Goge masa mana. Gashi na yana ta.
Abin rashin lafiya ya ƙi ci ya ƙi jin yawo.
Yau babu lafiya, gobe ma babu lafiya, jibi ma babu lafiya, babu sauƙi hajiya.
To ina zai sauƙi? Ga ta tana nema tana ta ƙoƙarin daɗa kulla maka masifa. Ba da ina zai da sauƙi wannan, ina zai da sauƙi?
Gasu, ka kwantar da hankalinka. Zan kama a jiko? Zan ba shi.
A shi na ga ka baka isa baka. Menene?
Ke ko?
Wai ya goge masa.
Ya goge masa me? Me yasa kake yin haka? Me yasa kake yin haka?
Ke ne shi. Allah. Allah.
Dube ta dan Allah. Munafuka.
Abubakar, tunda iyayenmu sun ƙi wanda mun tarkata ina mu ina mu mu ƙara gaba. Ba za mu rasa na Allah ba, za a iya ɗaura mana aure akwai malamai a ko'ina.
Amma wato abin da nake son gaya miki gane, kin gane? Idan yau muka tafi ba mu ci riba rayuwar mu ba. Kuma kina ganin yanzu idan na bar aiki na, da me za mu zauna mu ci abinci, da me zan iya ce da ke? Kuma kar ki manta, idan muka bidire mu iyayen muka tafi, wallahi sai Allah ya mana hisabi, saboda ba za mu taɓa ganin da kyau ba. Ki gane ko? Ki so mu zauna a gida mu ci addu'a har Allah ya kawo lokacin auren mu.
To abin da za ka sani kenan? Ni da na bar iyayena su suke ban ci, suke ban sha, suke mun komi a rayuwa ta duniya. Na rabu da su na ce sai kai zan bi ka, amma kai ka bani wani dan guntun aikin ka da ba a fara biyan ka ba har yanzu. Wallahi na ba abin da za ka ce wallahi.
Gaskiyar magana. Ni dai a ce na sake yin wani aure na kawo na hada da ke, ba zai yi ba. A'a, dalili ina da dalili na. Ya na ji ba rinsa idon. Wallahi tallahi ba ga kyan makanta ba. Na san abin da nake yi. Duk abubuwan nan ya wuce, ba za har mu zauna mu zama mu haka lafiya.
Ni ka daina gaya min irin waɗannan maganganun. Yarda. Ai ni an sha ni na wuri. Ai aure ba a hana ba. Ina haka ba za ka ƙi abin da annabi ce ba. Kai aibin ka ɗaya dama na faɗi adalci. Adalci. To rashin adalci nan da kai shine duk ya kawo waɗannan abubuwa. Amma in ka haɗa ka yi adalci, ai dama kun gaji ku yi mata huɗu. Ni ko yanzu ka samu aure kai in dai za ka yi adalci.
Sai na huta.
Kai.
Ma na huta ba zan ba. Mu dai zauna dai haka dai mu raka mu.
A ba ka zauna da mata ɗaya. Ka riga ka saba, wanne ne ba a yi ba. Yanzu abin da nake so da kai, tunda dai abin nan ya riga ya zama haka. Gashi yarinya har ya kai ga za ta rasa rayuwarta akan wannan abu. Dan Allah dan Annabi mai haƙuri mu saka ma wannan al'amari. Kai Kasimu, haƙuri za ka yi. Ka ji ko? Ka yi haƙuri kawai. A baka wannan yaro da take so.
Wanne?
Ya Abubakar ɗin mana.
Yanzu ne da muka daga hannu Saboda Allah na bace ba za ba ni wannan aure ba.
Ka
Ko ba kauye ba sani ba, kuma sannan birni ko ba karɓe ni ba.
Kaga ka rufe mun baki. Ka hakura yanzu, tun da dai komai zai tafi daidai yanda al'amari yake. Ka bari, kaga kai Kasimu, ka bari a laluba maka a cikin dangi sai a baka wata. Ka ji ko?
Lalaba miki.
Ka ji? Ina za ka je?
Ni ma da wajen dangi na lalaba mini.
Da kana da dangin da ba a baka ba? Tuntuni? Alhaji, abin da nake so da kai, a yi haƙuri. Ka a je wani ko wani rabon ne ya je mu mutu a banza. Ka ji?
Zama da suka riga.
A'a, ina so ne tukunna ka yarda da wannan al'amari, kuma sannan akwai wani albishir kyakkyawa mai faranta rai. Ai sarki ya aiko cewa za a baka sarautar nan. Eh, ya baka sarauta. Eh.
Dole. Da ai sai
To shi kenan.
Yanzu shi kenan ne
Hajiya. Haƙuri, ka ba wannan ɗan haƙuri shi ma.
Kasimu, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda za ka samu wadda za ka aura. Yawa, in kuma ili ka daina wasa da rawaninka.
Amma ni ma ba tan yi haƙuri a kanta. Ta ce ni ma in yi haƙuri sai in haƙura.
To ka yi haƙuri.
Na yi.
Ilu.
Na? Na yi, Alhaji.
To, Alhaji, kuma maganar ta, dan Allah ka yafe mata. Ita ma magana ta wuce. Eh.
An yafe miki, an yafe miki.
To godiya take yi.
An yafe.
Godiya take.
Yawa, yanzu idan ka sha ruwa me kake so in dafa maka so special?
Ke ni abin da ke bani mamaki da ke. Duk Alhamis da Monday sai kin tambaye ni nake so ki dafa. Me yasa?
Choice ɗinka nake so dan al'amari.
Kawai za mu ga abin da yake so ki dafa. A magana asibiti ne.
Ni maganin nan ne ke damuna, in na sha sai ne amai.
Dama mama ta faɗa. Ta ce a bar shan maganin turawa na, kin gane? Rubutu za a dinga yi har Allah ya sauke ki lafiya.
Da ka kyauta.
Allah.
Dan dama ina so in gaya maka, dan Allah idan ka je ka biya ta gidan ku ko mai aikin gidan ka ce ka ɗauko mu warin gas ɗin na damuna yake wallahi.
Wai me yasa kuke faɗa da waccan ne?
Kwalliya da take yi wallahi ba na so.
Sabida kishi. Kin san cikin nan gari ne ko? Kin ga sanya kutu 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 ka tafi, amma ke kuma kina fara da kwash kwash.
Da hannun Allah ya.
Ba da ba da abu.
Lilin ƙauna idan mun hau harshen lawa yake, dokin ƙauna idan mun hau baya yin gardama.
Lilan ƙauna idan mun hau harshen lawa yake, dokin ƙauna idan mun hau baya yin gardama. Lilan ƙauna idan mun hau harshen lawa yake, dokin ƙauna idan mun hau baya yin gardama.
Lilin ƙauna idan mun hau harshen lawa muke, dokin ƙauna idan mun hau baya yin gardama.
Idan har ba mu zama tsintsiya madaurin mu ɗaya ba, lallai za mu ba da baraka. Kai saurara.
Dama tun da na ce ba na son.
A taƙaice dai na yanke shawara auren
Wallahi ni dai an cuce ni.
Kwaɗayin da ya sa kika je kika auri Alhaji, gashi bai amfani miki komai ba.
Sai ke nake so, kyautar raina da soso, da sai ki da masu na so, ke ce fikon abin so, raina ki riƙe ki fanso, da na yi kira ki taso, har ki sana ji ɗan daɗi ba kya yin gardama.
Lafazin zance na baki shi ke sa nai ta doki. Ban so kai ne ni baki, na bulayi ai ta taki. Sai kai ya sanya shauki, zan so mu zama a ɗaki. Ango na ran da duk ka zo kai zan wa haddama.
Nisan ba za na ganye, ya shaida ta ƙawaye, sun ba wani waye-waye, da Afirka ba ni janye, ke ma sai ki kiyaye, dan ba zan san alaye, ita ƙauna kan mu ta ƙare lallai ai an gama.
Ba kuma duk da haka, ni ina ganin idan da akwai wani wanda yake da wani ra'ayi, to sai ya faɗe shi a nan gurin.
An sana tsanan kawai ka zo mu ɗan sana ne mu huta mu ɗan saba da juna dai haka.
Ni kaina nan, ni kaina nan. Da na duba daga Hajiya Balaraba ce ta kawo wannan motion nan, wallahi tallahi sai na ga abin ba daɗi.
Ba wani mahaluki a garin nan wanda ya isa ya wuta ka a yi ya zauna lafiya, ƙarya ne.
Hajiya, to me yasa yanzu za ki juya baya?
Sanin kanki ne, wallahi ni ban iya irin wannan rashin arzikin ba don ba a koyar da ni ba.